Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana idarwa ya ɗauki wayarsa ya kira Momi ya sanar da ita isowar shi lafiya. Har ma suka ɗan yi hira da Tima kaɗan. Ba su wani ɗau lokaci ba ya ce mata bacci yake ji, he need rest. Sallama ta masa ta ce idan ya tashi ya kira, za ta ba shi wani labari. To kawai ya ce mata a taƙaice, don ya san babu wani labarin da za ta ba shi, ƙarya ce kawai da kuma son ya kira tan da take yi. Daga nan ya kwanta bayan ya maida wayar a silent da niyyar kishingiɗa. Kamar wasa kuwa sai bacci ya ɗauke shi. Antinsa bata san ya iso ba, kuma duk kiran da ta yi masa a ranar ko guda ɗaya bai ɗauka ba, hakan kuwa ba ƙaramin ɓata ranta ya ba. Amma sai ta ƙyale shi da niyyar duk lokacin da ta same shi a waya sai ta ji dalilin hakan. In ma zuga shi ake yi ya mata rashin kunya, to duk za ta ji. Ba shi ya tashi ba sai da aka kira sallar magrib. Ko da ya tashi a lokacin ma sai ya ji gaba ɗaya kansa ya masa nauyi. Hakan ya sa ya ɗan ɓata lokaci a bayi, yana cikin ruwa da ƙyar ya samu ya fito. Sallar magrib ɗin ya gabatar tare da zaman jiran lokacin isha'i ya cika. Ita ma ya gabatar da ita bayan son baya son ya je masallaci su haɗu da abbansa ne, shi yasa bai je ba. Amma da farko har ya yi niyyar zuwa sai ya fasa. Ƙarfe 8:30 daidai ta yi masa ne a ƙofar babban falon anti. Hannu ya sa ya tura a hankali tare da yin sallama ciki-ciki. Suna can wajen cin abinci, don haka ba su ji sallamar tasa ba, amma sun ji ƙarar ƙofa. Jin ƙarar da suka yi ne ya sa suka maida hankalinsu wajen ƙofar. Shiru suka ji, ba alamun mutum kuma, domin da ya shigo tsayuwarsa ya yi a wuri ɗaya, shi ya sa ba su kuma jin motsinsa ba. "Waye ne?" Abba ya tambaya ba tare da ya miƙe ba. A hankali ya amsa da "Ni ne", kamar dole aka saka shi. Suna jin muryarsa suka miƙe a tare suka nufo shi tare da ambatar "Mahmud" a lokaci guda. "Mahmud, kai ne da daren nan?" Abbansa ya tambaya cikin mamaki. Kai ya ɗaga wa Abban alamar i. Hannunsa ya kamo suka koma gurin cin abincin dukkaninsu. Nan take anti ta haɗa masa nasa a plate ta tura masa shi ma. Da yake daman yunwa yake ji, sai bai wani yanga ko gardama ba, ya buɗe ciki ya kwashi abincinsa. Sai da suka gama kafin abban shi ya tambaye shi me yasa ya yi tafiyar dare. "Ba yanzu na zo ba, Abba." Ya ba wa abban nashi amsa. Ido abban ya ware. "Ba yanzu ba, ba yanzu ba babana. Tun yaushe ka zo?" "Tun da rana." Salati anti ta saka ta kama baki sannan ta ce, "Yanzu Mahmud, tun da rana ka iso amma ka ƙi zuwa inda muke sai yanzu?" Abba ne ya ɗaga mata hannu yana murmushi ya ce, "Please bar shi Maryam, maybe ya gaji ne shi yasa. Amma me yasa ba zai ko sanar akan yana hanya ba?" Anti ce ta sake faɗin hakan. Abba kuwa cewa yayi, "Wannan tsakaninku ne, amma dai ki bar shi. Kwa gamu da safe idan Allah ya tashe mu lafiya." Juyawa ya kalli Mahmud ya ce, "Abba na, je ka huta, sai da safe ko?" Mahmud da tun ɗazun yake zaune kamar mutum-mutumi kallon abbansa yake yi da mamaki. Domin ya jima bai ga abbansa na irin hakan a cikin gidan shi ba. Sai yau ya ga abbansa na dakatar da anti akan abun da ta yi. Sosai hakan ya sa shi mamaki matuƙa. Shi yasa bai ma ji abin da abban ya faɗa da farko ba sai da abban ya sake maimaitawa kafin ya yi firgigit. Bai san cewa addu'ar da Momi ke yi a kullum ba ne ya fara tasiri a kan abban. "Me ke faruwa ne?" Abban ya tambaye shi. "A'a, ba komai Abba." "To maza je ka kwanta, sai da safe." Tashi ya tare da sake yi musu sallama ya wuce abin shi. Anti kuwa abin ne ya fara yi mata yawo. Abin ne ya fara mata yawa, domin ga matsalar Mahmud da ya ɗan ɗau lokaci a ranta tana tunanin ta yadda zai yarda da batun auren Munira, sai rana tsaka kuma matsalar Abba ta kunno kanta. Kusan sati kenan ta rasa gane kanshi. Gashi duk ta rasa dalilin hakan. Ko da ta yi wa Anti Cida magana kuma sai ta ringa yi mata yanga kamar ma ba ta son zuwa. Ita kuma ba gane gurin za ta yi ba yanzu, kuma ba ta son canzawa. Ba ta son canzawa, ta fi son wancan wurin da suka yi mata aikin tun farko, don sosai ta yarda da aikin nasu. Washegari da ya zo gaida iyayen nasa sai ya ce wa antin Sai ya ce wa antin yana so ne ya koma da wuri domin akwai aikin da ke jiransa a can, idan wani abu take so ya mata ta faɗa da wuri sai ya gama mata shi a yau dan yana so ya koma. Anti kamar ba za ta yi magana ba, kamar ba za ta faɗa ba don tsoron abin da zai biyo baya, kar kuma ta ƙi faɗa ya ce yau yake son komawa tunda babu abin da zai mata. Sam ba haka ta so ba. Ta so su keɓe su biyu sannan su yi maganar, musamman ma da yanzu yadda ya kasance abbansa na yawan yi mata katsalandan a abu. Shi yasa take tsoron faɗin abin da ke ranta a gaban idanun shi. Tunanin hakan ya sa ta buɗe baki ba don ranta ya so ba, a nan ta yaɗa manufarta na sawa da ta yi ya zo ɗin. Haushi Mahmud ya ji sosai bayan ya ji bayanan antin da yake cewa ta ya kamata ya tsaida matar da zai aura ko don gudun lalacewar da duniya take ciki. Don haka ne ma ta matsa akan ya zo gida domin su tsaida magana wuri ɗaya. Haushinsa ɗaya shine da ya ji wai duk wannan masifar da ta yi ta masa ɗin wai akan batun aure ne. To ni wa ma zan aura? Ya tambayi zuciyarsa. A zahiri kuma murmushi ya mata kana ya ce, kwantar da hankalinki anti. Ni ba ma yanzu na shirya yin aure ba gaskiya. Shi yasa ma har yanzu ban da kowa da muka yi batun aure da ita, kin ga kuwa ai da sauran lokaci. Abba ido kawai ya zuba wa wayarsa tamkar baya jin su, amma kuma gaba ɗayan hankalinsu da kunnuwansa na gare su ne. Anti ce ta sake faɗin cewa ai kar ka damu, akwai wata 'yar ƙawata. Sai da ta dakata da kallon Abban Mahmud ɗin. Mahmud a ransa ya ce dama na sani ai, yayin da a fili kuwa kallonta yake kamar wadda take faɗar maganar da zai amince. Gani ta yi Abban Mahmud ɗin sam hankalin shi baya tare da su, sai ta yi hamdala a zuciyarta. Da daga nan ta ci gaba da faɗin, yarinyar na da hankali Mahmud, shi yasa na sha'awar kai ka aure ta. Na san ba za a samu matsala daga gare ta ba. Ban san dai kai ba. Ta ƙarashe maganar da yanayin tausayi. Shi kanshi sai ya ji tausayinta a matsayinta na uwa mahaifiya a gare shi. Idan har tana ganin ba ta da matsala da yarinyar, to why not shi da ta haifa kuma? Ba tare da wani ɓata lokaci ba take ya ce mata gobe yake so ya koma, amma insha Allahu kafin ya tafi zai je ya ga yarinyar, in ya so sai ya bar komai a hannunsu. Farin cikin da anti ta ji tamkar ta goya shi haka ta ji, kawai sai ta fara yi mishi godiya kamar wanda ya mata kyautar wani abu. Sai a sannan kuma Abba ya yi magana inda ya ce ga dukkan alamu yarinyar ta tafi da hankalinki gaba ɗaya ko? Murmushi ta yi amma bata yi wata magana ba don kar ta ɓata plan ɗinta, tunda ta samu ya amince. Ai shi kenan. Da yamma ranar anti ta haɗa Mahmud da direbanta da yake shi ya san gidan, sai ta masa bayanin abin da zai kai su gidan a tsanake. Fita ya yi bayan sun isa, ya bar Mahmud ɗin zaune a cikin mota, shi kuma ya je ya yi wa mai gadin gidan bayani, take kuwa ya wuce ciki ya isar da saƙon da aka ba shi. Minti 10 mai kyau bata cika ba sai ga Munira ta fito cikin shirinta na ƙasaitacciya a wurin iyayenta. Riga ta sa iya gwiwanta, ya kuwa yi mata kyau, sai dai rigar sosai ya kama mata jiki da yake roba ce da dogon wando daga ciki. Kanta kuma wani ɗan ƙaramin veil ne mai. Tana tafiya tana karairaya da ƙyar, dama ta san da zuwan shi, mahaifiyarsa ta riga ta sanar da ita tun kafin ma ya iso, shi yasa ta yi masa shiri na musamman. Tun daga nesa Mahmud ke ƙare mata kallo yana karantar yanayinta. Murmushin takaici ya yi lokacin da ya fahimci yarinyar ya kuma tuno inda ya fara ganin ta. Sam ba irin matan da yake so ya aura ba kenan, asali ma shi bai ga wani abun so tattare da yarinyar ba tun farko da har anti take ganin dacewansu da shi. Tsaki ne ya suɓuce masa lokacin da ya tsinkayo muryarta tana faɗin hi. Bai kula ta ba sai ma kau da kai da ya gefe, ko me ya tuna kuma oho, sai ya fito ya zo gabanta. Ya tsaya tare da folding hannayensa a ƙirjin shi. Gaishe shi Munira ta kuma yi tare da masa iso zuwa cikin gida. Bai amsa mata ba sai ma tambaya da ya jefa mata na cewa wace ce ita? Murmushi ta tare da faɗin oh sorry, sunana Munira kuma ni ce wacce mahaifiyarka ta zaɓa maka a matsayin mata. Oh really? Ya faɗa da sigar rainin hankali yana kuma murmushi. Kallonsa ta tsaya yi domin a fili za ka fahimci manufarsa ko da ba ka da wayo, balle kuma ita. Kin san wani abu? Idonsa a cikin nata ya magana, sai kawai ta jijjiga kanta don sosai jikinta ya fara yin sanyi. Ko kaɗan baki min ba. Sake matsowa ya kusa da fuskarta ya kuma faɗin kin san dalili? Da kai ta bashi amsa alamar a'a. Sai ya ce mata saboda ko kaɗan baki dace da ni ba. Ki gaya wa zuciyarki cewa Mahmud ɗin nan ba naki ba ne. Dan na san wannan duk munafuncinki ne. Ni kuma insha Allahu ba zan taɓa auren ki ba. Mark my word. Yana faɗin haka ya juya ya shiga mota da gudu, direba ya zo ya shiga, shi ma ya tada motar suka fita a gidan.
Har suka bar harabar gidan Munira bata iya motsawa ba, mintuna ya kai 3 ta ƙara bayan fitar motar tasu daga gidan kafin ta dawo hayyacinta. Gefe da gefenta ta kalla ta ga babu kowa, da gudu ta yi cikin gida tana rusa kukan takaici. Bata zame ko ina ba sai gurin mahaifiyarta. Da ƙyar ta samu Munira ta yi mata bayanin abin da ke faruwa. Ai kuwa take ta ɗaga waya ta kira anti ta faɗa mata abin da Mahmud ɗin ya wa ‘yarta. Ran anti ya ɓaci sosai, a ganinta ai tozarci ya mata, in ba haka ba ya san baya so, me yasa tun farko ya ce mata ya yadda da batun auren, sai da ta riga da ta sanar da su amincewarsa, kuma sai ya je ya ci musu mutunci har cikin gidansu. Safa da Marwa take ta yi tana Allah Allah ya dawo shi ma ya zo ya same ta, tunda shi bai san mutunci ba. Mahmud kuwa kin komawa gida yayi da wuri, ya ce su wuce yawo cikin gari. Ba su suka dawo gidan ba sai kusan 11 p.m. Bai yi niyyar shiga ciki ba ma don ya san haɗuwarsu da anti yau ba zai musu daɗi ba. Bai san cewa antin tun ɗazu gadinsa take yi ba, yayin da Abba ma duk yake kula da ita ba tare da ta sani ba. Tana jin tsayuwar mota kuwa ta fito da gaggawa ta tare shi a lokacin yana gab da shiga ɗakin shi. "Mahmud," ta faɗa ranta a ɓace. A hankali ya tsaya tare da juyowa, daidai kuwa ya ji saukar mari tas a kan kuncinsa. Ido kawai ya rintse tare da buɗewa ya sauke su a kan antin. "Ba ka da hankali ne Mahmud? Ni za ka raina ma wayo? So kake ka tozarta ni ko? Wallahi akan wannan maganar bari ka ji, za mu matuƙar samun matsala ni da kai matuƙar ka ce ba za ka bi abin da nake so ba. Mm fa Maryam, kar mu yi haka da ke. Kar ki ce za ki takura wa yarona akan abin da ba shi da ra'ayi, domin ni ba zan lamunci hakan ba." Ba zata suka jiyo muryar Abba na faɗin hakan, sosai ƙirjin Abban ya buga. Sosai ƙirjin anti ya buga don bata taɓa zaton idonsa biyu ba a wannan lokacin. Shi kuwa Mahmud har yanzu kallon anti yake da mamaki. A ransa yake ƙara jinjina hali irin na antin tasa. Yana ganin cewa lallai halinta sai ita. Idan dai har za ta iya ɗaga hannu ta mare shi akan waccan yarinyar tun yanzu, to ashe idan ya aure ta ma har zane shi za ta ce za ta yi idan ya ɓata wa yarinyar rai. To ta ya ma za a yi na auri yarinyar da ake mari na a kanta tun yanzu? Tun yanzu anti hanyar raina ni ta buɗe wa yarinyar ma. Abbansa ne ya taho a hankali zuwa inda Mahmud ɗin ke tsaye, yana cikin tunanin ya ji an kamo hannun shi. Firgigit ya kalli hannun sannan ya kalli abban nasa. "Je ka kwanta Mahmud, ka ji?" Bai yi magana ba, still ya ci gaba da tsayuwa. Abban ne ya kama hannunsa ya shigar da shi cikin ɗakin. Sannan ya fito ya ja masa ƙofar. Zuwa ya yi ya bi ta gefen antin ya ce, "Wuce mu je." A hankali ta bi shi a baya har ɗakin baccin nasu. Abba bai ƙara bi ta kanta ba, ya yi kwanciyarsa. Yayin da abin da ya farun ya so hana anti bacci don tana tsoron maganar Abban. Bata so ya ji ba, amma ya shammace ta, bata sani ba ashe ya biyo bayanta. Dole na yi maganin abin tun da wuri, tun kan abin ya zo ya fi ƙarfina. Dole na yi wa tufkar hanci. Mahmud kuwa wayarsa ya lalubo ya nemi Abbas a waya. Sau kusan uku wayar na yin ringing amma no response, har ya yi shirin sake kiran shi karo na huɗu sai kuma ya fasa kawai ya ajiye wayar. Kishingiɗa ya yi a jikin gado na tsawon mintuna 6, ransa a hargitse yake jin shi. Wai yau anti ce ta mare shi akan wata banza. Sai daga baya sannan ya tashi ya zauna a bakin gadon. Hannayen shi ya ɗago duk biyun ya cusa su a cikin gashin kanshi tare da furzar da iska mai zafi daga bakin shi. Halin antinsa na matuƙar damunsa sosai. Can you imagine a ce mahaifiyarka amma ba ta ƙaunar ta ganka cikin farin ciki? A kullum sai dai saɓanin hakan. Abin da antin ba ta masa tun yana yaro ba, wai sai yanzu da ya girma ne za ta ce za ta yi masa. Saboda me? Idan da wani yake ba shi labarin hakan zai iya ƙaryatawa, amma sai ga shi a kan kansa abin ke faruwa. A ce anti ta rasa da wacce za ta haɗa shi maganar aure sai da waccan yarinyar, to shi me zai yi da ita? Rashin mai ba shi amsa ya sa dolensa ya haƙura da tambayar da yake yi wa kan nashi, domin ya san idan ya matsa kansa zai jawo wa ciwo a banza and nobody cares. Tashi ya yi ya cire rigar da ke jikinsa sannan ya shiga bayi, ruwa ya watsa tare da ɗauro alwala. Ya zo ya shimfiɗa dadduma. Sallar nafila ya gabatar tare da neman sauƙi daga gurin mahalicci akan dukkan al'amuransa. Da roƙon haske, rahama da kuma kariyar Allah ya wa iyayensa. Musamman ma abbansa, duk da ma ya ga kamar abban ya ɗan canza ba kamar kwanaki ba.
Amma ya san addu'a ba ta taɓa yin yawa ga bawa, kamar yadda ba ta tafiya a banza, saboda Allah shi da kansa ya ce a roƙe shi zai amsa. Ya daɗe a wurin yana addu'o'i kafin ya tashi ya kwanta, ko daddumar ma bai samu ya naɗe ba saboda bacci. A lokacin kusan ƙarfe 1:06, bacci ne sosai a idanunsa, shi yasa daga kwanciya sai bacci ya ɗauke shi. Cikin nutsuwa kuwa ya ta shaƙar baccin shi ba tare da ya sake bi ta kan damuwar shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.